Kan waɗannan mutane guda biyu, wannan magana ita ta bani mamaki da kuma ɗaga min hankali. Amma dai bari ku ji sabon wannan bayanin da ya kuma fitowa.
Tana makarantar secondary day science a nan Kano, sai suka fara soyayya a wannan lokacin da shi Nafi'u. Nafi'u dan kuma dan asalin Bauchi ne, wanda dalili ne ke kashi Kano, aka suka haɗu kuma sun yi soyayya sosai. Daga baya wacce kake so iyayenta suna buƙatar su yi mata aure, kai kuma baka shirya ba. To wannan yasa soyayya ta suka zo ƙarshe, mahaifiyarta ta dage cewa ita Ɗayyabu take so ta aura. Shi Ɗayyabu shine mijinta na yanzu. To kuma bata so ba ita Hafsatu haka ne, amma an yi auren, amma daga baya ta zauna ta ci gaba, ta sami ta tunda zaka ga mace ba ta san miji da farko, amma an yi auren zaka ga kuma ta gano cewa ashe ma shine mijinta. Sai dawo a matsayin kawai wanda take da sanayya da shi a baya, wanda kuma suka yi zaman mutunci, sai ya dawo kuma suka ci gaba da kulla wata harka ta kasuwanci. Ita dai alaƙar da suka yi din gaskiya kusancin su bai kamata a ce an yi haka ba, kuma ya ma saba wa shari'a. To a haka alaƙar su ta yi ƙarfi, kuma mijinta ma ya san alaƙar ta da Nafi'u, har ta kai da suka fara kasuwanci da Nafi'u, kamar ana nan ana nan ana nan har Allah ya sa albarka a kasuwancin nasu, suka zo za su ƙara, suka canza gida ko kuma suka yi expansion na gidansu. Shi Nafi'u shine zama kamar yaron gidansu, shi yake kula da komai, hatta ginin da aka yi shi ne ya kula da shi. Kuma a cikin ginin an yi masa shi ma ɓangaren sa, an masa ga ɓangaren su, shi ma Nafi'u ga ɓangaren sa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku duba ku ji wannan magana da ta fito. Wato ko wallahi duk wanda ya saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bai isa ga daidai ba. Duba ku ji wata magana, tsohon saurayinta ne fa. Kuma baya ga haka, wai gidan da aka kuma gina sabo, wai shi ma sai da aka masa nasa ɓangaren saboda abota. Anya ko wannan abin ya kamata a ce mutum ya yarda da shi kuwa? Kuma ni na ɗauka ma irin wannan abin waɗanda ba musulmai ne ba kaɗai suke, ashe gashi har da musulman mu ma. So addu'ar da zan yi dai a nan guda ɗaya ce: kai dai Allah Ubangiji ya yafe maka mamaci, ke kuma Allah Ubangiji ya sa ki gane kuma ki shiryu, ke ma Allah subhanahu wataala ya yafe miki. Amma tun a farko aka saba layin gabaki ɗaya sa haka ma ta faru. Allah ya sa mu dace. Yau mutane na, wannan YouTube account ɗin nawa da kuma Instagram account ɗin nan nawa, zan riƙa ƙoƙarin kullum na kawo muku labari guda ɗaya akan abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, musamman ma kuma akan Israel da kuma Gaza, saboda TikTok ta da tsaurara dokar da wasu abubuwan ba zai yiwu a dinga kasa ana. Saboda haka ku je ku yi subscribing a YouTube da kuma Instagram. Ni ne naku Sultan.